A tare da mu ga guda daga cikin 'yan wannan tafiya ta Kwankwasiya wanda zai bayyana ma duniya sunansa da kuma in ma akwai mukami zai sanar da ku irin mukamin da yake tare da shi. Ranka, za mu so mu ji takamaimai ya sunan yake da kuma irin mukamin da ake tare da shi da kuma yadda za a bayyana ma duniya da aka kalli wannan hawa.
To, assalamu alaikum, sunana Dr. Abdullahi Garba, ni ne kantoman karamar hukumar Nasarawa.
To masu kallo ta sauraro, ashe muna tare ne mai girma jami'in riko na yankin karamar hukumar Nasarawa, Dr. Abdullahi Garba. Dakta, a gaban ka aka gudanar da wannan hawa wanda dukkanin jawabai da aka yi kaji su. Za mu so kai ma duniya ƙarin haske da ka kalli irin kawowa yanzu yadda mai girma gwamna ya fayyace ma duniya ire-iren nasarori da ya samu 'yan watannin nan 10 da ya a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, da ma irin yadda aka kafa, wato aka kafa ɗan ba na ganin cewa an ci gaba da samar da ire-iren wannan ayyuka na raya ƙasa. Ya aka kalli wannan jawabai na mai girma gwamna?
To, alhamdulillah, assalamu alaikum. Ta ɗaya ina mana barka da sallah, Allah kuma Ubangiji ya maimaita mana. Kuma ina ma barin fara ban yi son kai, ina ma al'ummar karamar hukumar Nasarawa gaba ɗayansu da bakinmu da kewaye da sauran ƙananan hukumomin gaba ɗaya 43, ina musu barka da sallah. Kuma muna ma shi ma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da kuma shi mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu ladan ibadar da muka yi, kuma Allah kuma Ubangiji ya sahale mana Kano mu samu yalwa da zaman lafiya da kuma bunƙasa. Kusan mai girma gwamna ya yi bayani matuƙa. Na ɗaya ya yi ma al'ummar jama'ar gaba ɗaya na jiha godiya da Najeriya gaba ɗaya, kuma ya yi addu'a, kuma ya nuna irin alaƙa da ake da shi tsakanin ita gwamnatin jiha da kuma masarauta. Kuma daga nan ya yi bayani akan ayyuka da aka ɗebo, ayyuka da aka ɗauko su. Alamu akwai underpass guda biyu da mai girma gwamna ya saka, kuma bugu da ƙari akwai gadoji na sama guda biyu su ma da ake yi, banda ɗalibai da aka kai karatu wajen mutum 1,100 da aka kai su ƙasashen su Indiya da sauransu. To wayannan abubuwa ne duk da mai girma gwamna ya bayani a kai, kuma insha Allah yanda kai bayani kusan wannan ɗan bani a kai. Bi iznillahi ta'ala a shekaru masu zuwa za a samu ɗauri akan abin da aka yi da kuma yanda ya kamata a ce an ƙara. Alhamdulillah, babban ɗaya daga cikin abubuwan da ake nema shine zaman lafiya. Ya yi bayani akan ya kamata yanda za mu samu zaman lafiya. Akwai ɓata gari da wanda suke gurɓatar da, za mu ce wannan ummu gaba ɗaya, ana nema a ga yanda za a yi da su, a samu a ga yanda za a tattala, a duk mu haɗa kai mu ga yanda za mu bunƙasar da Kano insha Allah.
Kai ne jami'in riko na yankin karamar hukumar Nasarawa. Ban sani ba, 'yan makonnin nan a baya ne mai girma gwamna ya sanar da duniya cewa ya baka rikon karamar hukumar Nasarawa. Kawo yanzu ko akwai wani abu da al'ummar karamar hukumar Nasarawa suka fara gani a ƙasa?
Eh to, alhamdulillah, kusan akwai abin da suka fara gani a ƙasa. Mun zo a wancan, za mu ce kamar past administration, wannan wancan gwamnatin da ta wuce, akwai ma'aikata kusan ƙanana temporary kenan wanda kusan an basu watanni ba a biya su kuɗaɗensu ba. To sai muka dubi yanayi na azumi da kuma yanayi da muna cikin lokacin da ya kamata a ce mutanen nan su ma an dube su. So kusan ɗan abin da muke da shi su muka fara duba, muka ga cewa ga sallah ya gabato, muka yi ƙoƙarin muka biya su kuɗaɗensu domin mu samu. Sannan kuma banda haka akwai ɗan ayyuka da muka sa za mu duba mu ga za mu bijiro su. Akwai kaman borehole borehole ɗinmu yawancin sun lalace. Mun yi zagaye kusan shaka tafinmu muna da guda 18, mun zagaye guda 11 yanzu. Muna neman mu ga halayen da suke ciki kuma mu duba mu ga wani irin tanadi za mu musu da tallafi. Kusan a cikin kaman ward ɗinmu na Giginyu akwai inda muka yi, zan ce muka yi haɗaka kaniya da mutanen anguwa da ƙungiyar anguwan community, suka kwashe cararsu da take cikin bola suka fito da ita. Mu kuma daga jami'inmu da yake REMASAB muka yi ƙoƙari muka haɗa kai da DMD ɗinsu muka kawo mota aka kwashe wannan abu. To kusan da abubuwan da muke so mu ɗora kenan, kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu ci gaba haka mu tabbatar an samu ci gaba bi iznillahi ta'ala. Mun gode.
Madalla, madalla.